Tofa turkashi. Jama'a barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci a cikin wannan tasha ta mai albarka ta Hausar mu TV. Mune muku sallama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To a yau ma dai muna 18 ga watan 11 shekarar 2024, kamar yadda kuka saba dai a cikin wannan tasha ta mai albarka ta Hausar mu TV. Kun saba kasancewa da Alhaji Bubakar Musa Garba, ɗan gwagwarmayan nan mai kishi tare da jihadin ganin ƙasarsa Nijar da ma ƙasashen Afirka sun tsaya da ƙafafunsu daga ƙasar Amurka. Kullum dai jihadi yake tare da gwagwarmaya da fatan cewar wata rana Afirka za ta tsaya da ƙafafunta. To a yau ma dai ya yi mana fashin baƙi dangance da halin da ake ciki a ƙungiya ta AES. Haƙiƙa yaƙi bai ƙare ba, yanzu aka fara. Faransa ta kasa zaune ta kasa tsaye, yunƙuri take sai ta haɗa baki da ECOWAS domin murƙushe ƙungiyar AES. Tinubu ya tura tawaga zuwa ga ƙasar Chadi dangance da batun ficewar Muhammad Idris Deby daga haɗakar ƙungiyar ƙasashen Afirka guda biyar. Hakika ƙasar Faransa ba ta so a kawo ƙarshen ta'addanci a ƙasashen Afirka tare da haɗin bakin Tinubu, domin tabbas Tinubu munafuki ne, bakinsu ɗaya da Macron, a cewar Alhaji Bubakar Musa Garba. Haka zalika akwai batun ƙasar Amerika wanda Joe Biden ya bawa Ukraine dama wajen yaƙar Rasha. A yanzu haka dai halin da ake ciki, 'yan deep state suke ƙara ƙulla dukkan wata maƙarƙashiya, musamman ma duba ga aniyar da Donald Trump ya ɗauka na cewar zai kawo ƙarshen waɗannan yaƙe-yaƙe da ake yi a faɗin duniya da ma Gabas ta Tsakiya. Haka zalika akwai wasu batutuwa da shugaban ƙasar Rasha Putin ya akan ƙasashen Afirka, inda ya ce a shirye yake domin ya dafa wa ƙasashen Afirka domin ci gaban su ta hanyar tsaro da kuma hanyar tattalin arziki, kamar yadda za ku ji ta bakin Alhaji Bubakar. To a yanzu haka dai masu sauraro, sai ku gyara zama ku biyo mu a sannu a hankali, daki-daki, dalla-dalla a cikin wannan tasha ta mai albarka ta Hausar mu TV. A daidai wannan lokaci Alhaji Bubakar ya fayyace mana wasu al'amura da suke ɗauke a ƙarƙashin ƙasa a yanzu haka. Fatan mu dai har kullum Allah ya tishe mu alkhairi, Allah ya mana gamdakatar. Masu sauraro, kafin nan muna roƙonku, idan wannan shine farkon kasancewar ku a cikin wannan tasha ta mai albarka, da ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Mun gode, ai sauraro lafiya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, yan uwa waɗanda suke bibiyar mu a bisa kan wannan kafa ta mu ta Hausar mu TV, ko wanda suke bibiyar mu a bisa kan Al'umma TV Niger saman TikTok da YouTube, ko wanda suke bibiyar mu bisa kan kafa ta Ahlul Riyadus Salihin, ko sauran kafafe na sada zumunta inda lokaci zuwa lokaci ake bibiyar mu a game da fashin baki da muke yi bisa kan al'amuran da suke faruwa na siyasa ta cikin gida ko ta waje. To insha Allahu a yau zan kawo fashin baki ne a game da al'amura guda biyu, wanda sauran tuni na yi su a cikin Ahalin Riyadus Salihin, kuma wanda su ma a Ahalin Riyadus Salihin kin ana watsa ne in ya so yawanci kafafe na Nijar duka suna sa su, ko ka kama Difa Studio ko bisa kan dai sauran kafafe Zandar TV da sauransu, duka dai suna sawa. Duk inda suka samu fashin bakin nan suna sawa kuma su faɗakar da al'umma. Duka Allah saka musu da alkhairi cikin wannan su ma ya haɗa wa'annan duka manuhohi da muke yi na waye ma 'yan ƙasar mu kai, kuma hallo da tahiyar da ake na neman incin kai na ainihi ba na takarda ba da aka bamu. Kamar yadda na yi jinjina a game da duka 'yan Nijar da suka fito Rassubudu suka ka goyon bayan su ga CNSP, 100 saman 100, babu wani 101 ma sun kawo goyon bayan su, saboda faranshi tana na yanzu ta tada tana nema duk yanda za a yi ta zo ta kawo hargitsi ta kare buwar kai a cikin al'ummominmu na wannan AES kin. Suna nan suna aiki tukuru. To shi yasa mu ma dole sai mun tashi tsaye. Shi yasa nake jaddada yaƙi bai kare mu ba, yaƙi bai kare ba, a yanzu ake cikin yaƙi. Mu tashi mu zame wandon mu da kyau, 'yan AES, 'yan Niger, mu tashi mu zame wandon mu. Yaƙi bai kare ba. Horon shi tana nan tana aiki tukuru saboda ta shiga uku tun da aka kore ta daga ƙasashen nan, musamman Niger. Niger ta tsaye ma horon shi a cikin rai, saboda kun gani abin nan da muka kore su na Orano kinan da sauransu. Yanzu hakan ga suna gani ga abin su bai huta ba, ga wane ne, ga suna ga sai da yawo suna ƙoƙari sai an dawo, sai an dawo, sai da yawo da karhi da yaji sai an dawo, kuma an ce ba a dawowa hal abada, an tahi ba za a dawo ba. Dan haka sai da yawo Daman ba ta 'yan Afirka ba ce, sai dai yawo ta makuranci. Eh, ta makurance da 'yan Amurka da sauransu. Kawai suna ne na 'yan Afirka, amma su suke tafe da ita. Yanzu kun ga a cikin 'yan sai yawo kin masu suna nan yanzu suna samun matsala tsakaninsu, saboda horon shi tana nan tana ta musu pression, tana musu pression. Adadi ya kusa cika, za su huta. Ya kamata kafin wannan dan wata ɗaya da rabi da ya rage a samu a hargitsa su. Ya kamata a yi ƙoƙari. Horon shi shine kura ce mai jin yunwa. Sahiya ta kusa yi, na gaya muku, ku tambayi mafarauta su baku labari yanda in kura tana nema ta cinye ka, kuna artabu da ita da dare, ta ga sahiya ta kusa za ta koma rami, yanda za ta yi ƙoƙari ta ga ta cinye ka. To horon shi mu wannan kurar tuni mun gama da ita insha Allahu. Eh, mun gama da ita, ba yanda za ta yi da mu, mu zakoki ne, ta yi kaɗan. To yanzu don haka ina jinjina ga 'yan Nijar, ina jinjina ga 'yan CNSP, ga Abdulrahman Tchiani, shugaban kasa na Nijar. Allah saka mishi da alkhairi, Allah saka mishi da alkhairi, Allah ya kare shi, ya kare duka waɗannan 'yan CNSP, kuma Allah ya haɗa kansu, Allah ya haɗa kansu. Eh, wannan shine jinjinar da nake kuma da addu'ar da nake musu, Allah ya kare su, kuma da duka malamai ku ci gaba da taya su addu'a. Yaƙi bai kare ba, wallahi yaƙi bai kare ba, ina ta gaya muku, mu kama jikinmu. To yanzu fashin baki da zan yi a yau shine a game da yanda muka gani Tinubu ya tura wata tawaga daga Najeriya su tafi Chadi. Su ne ya tura su Christopher Musa da Nuhu Ribadu. Nuhu Ribadu shine mai bashi shawara a game da harka ta tsaro da wani waye, ya tura su can. Sun tafi Chadi, can za a je wai a samu a gani yanda za a yi wannan ƙungiya wadda aka yi ta haɗaka, ga ta da suna Force Multinational Mixed kin nan, a je abin ne kinta ne a samu a maido ta kwa. Eh, a maido ta dan kashi wannan Kaka Debi ya huta, tunda Kaka Debi ya ce huta zai, tunda bai gaba amfani ya ce ƙungiyar, saboda gashi nan yan Boko Haram suna addaba shi, an kizawa a kama mishi, wanda duka suna da laifi. Kuma ƙungiyar wannan ai tura ba sa so ta yi aiki ne, saboda in ta yi aiki an cuce su, za a kashe abakansu, su ne yan Boko Haram. Kenan za su yi su ga hanyar da suka yi suka tarwatsa ita wannan ƙungiyar ma da ta ɗan yi saura, kamar yadda suka yi na G5 Sahel. G5 Sahel ai ba su so ba ta yi demare, saboda finansaman kin nata su suka so su samu yadda za su yi tsarin su. Ina gaya muku, wanda suka huddo ta sun yi nema su yi ƙoƙari a lokacin nan, da shi marigayi Idrisa Debi da Muhammadu Issoufou sun yi ƙoƙari bakin gwalgwadon su. Ina gaya muku, sun yi ƙoƙari su gani wannan ƙungiyar ta zamna, amma Macron ya cuce su, ya kewaya ce a su bari zai kawo musu finansaman. Aka je aka ga, ina ga Saudi Arabia ce ko Emira Arab ne, eh, na mance dai wane ne, a cikin komantar ku samu wanda suke bibiya ta, ko Saudi Arabia ce ta ba da san miliyon ne ni ko dai san miliyon, na mance vraiment shifirkin me an yi haka. To wannan kuɗin kuma hallo ina ga Macron kin cinye shi. Ita wannan force kin da ta je san Sahel ba ta yi aiki ba. To haka ita ma wannan force kin da aka yi multinational kin da suka yi mixed kin nan, wadda ta haɗa Kamaru da Nigeria da Chadi da Niger har da Benin ina gani, to ita ma ba ta yi demare ba. Eh, aikin ba ta yi wani aiki mai kyau, saboda sabotage ne horon shi ta yi ta yi, saboda horon shi bata so ta yi demare, bata so a ka ƙarshen ta'addancin ne, ba sa so. Amma su shugabannin sun gaza ganiya, waɗansu sun gane da gangam ne, harka ce ta siyasa, sai a riƙa gwada kamar ayi, sai a riƙa gwada kawai wasan kwaikwayo ne suke. Horon shin daga can ta ba su wani abu, ko ta musu dubara ta ce a kaza, ko ta musu wata barazana ta ce a to haka ne, dan dai ka aje a kashe yan Boko Haram saboda abakansu ne. To yanzu Tinubu ya tura kamar yadda a lokacin ne ya tura Christopher Musa Niger na a zo a yi haɗaka, a zo a yi wani wane ne, kuma daga can iya zagon ƙasa iya zuwa Macron iya kiran shi, iya da shi da Nana Akufo Addo, Macron iya kiran su kuma hallo daga baya su zo su ce a zo a yi wani force wanda za a zo a gamu a yi aiki tare. Ina za a yi aiki tare? Manafukai ne su Tinubu, manafukai ne. Tinubu manafuki ne, bai ya so ka ƙarshen ta'addanci. Ya san ka ƙarshen ta'addanci shekara nawa a Najeriya ta'addanci ke addaba su tun daga lokacin Buhari har yanzu ana kashe 'yan Najeriya. Sojojin Najeriya ba su koma can su tare a birnin Kabin wannan da Zamfaral wannan da Sakwatan wannan. Shekara nawa za a riƙa kashe 'yan Najeriya? Inda gaske ne suke, ƙarya ce, ƙarya ce, tare suke. Ta haka ya tura su Christopher Musa da wannan gashi da suna da Nuhu Ribadu, wai su ta yi. Shi kuma shugaban Chadi ya ce a gashi kawai shi huta zai yi wannan masu shafa mishi lafiya, wani waye waye babu, ta kare kawai, ana kashe shi sun kiza wasu kama mishi. Eh, horon shi ce take yawo da su. Shi ma kakan ya gaza ganewa. An baka, an gaya maka, an gaya maka, me yake damun ka? Ka fita ka kori horon shi, ka kori horon shi, ka zo a yi aiki. In kana son aiki tsakani da Allah, ka kori waɗannan baskin ta horon shi. Abakan yan Boko Haram ne, su suke taimaka ma yan Boko Haram. Da sahe su zo su maka dariya, da daddare su turo Boko Haram su kashe ka. Haka ne suke maka. Ka gaza gane komi, ana gaya maka, ana baka, kana roko. To Allah ka sauƙi, Allah sa su gane. To.
To yanzu don haka Tinubu ya tura su Christopher, me za ta ba da? Allahu a'lam. Muna jire mu ga sakamako me za ta ba da. Tunda 'yan Najeriya sun yi kuka, sun ce a wannan Chadi tana nan tana kashe 'yan Najeriya, 'yan horar hula a bakin kogin Chadi, wanda suke zuwa 'yan since, wanda suke kamun kihi tsakanin frontier tsakanin Chadi da Nigeria da Niger. Suka ce a nan 'yan Chadi sun zo sun yi ruwan wuta, ji suke su kuma 'yan Chadi suka ce ji suke 'yan Boko Haram ne, ashe farar hula ne, 'yan Najeriya ne. Ina ga ko da 'yan Niger masu kamun kihi a nan duk suka samu suka kakkashe su, ji suke 'yan Boko Haram ne. To shine 'yan Najeriya suka ce a to wannan abun su ba su yarda ba. Su kuma 'yan Chad sun fito sun kareta, sun ce su 'yan Boko Haram suka kashe, ba wani 'yan horar hula da suka kashe. To yanzu kun ga nasaru suna nan suna cin nasara. Muna kashe kanmu da kanmu. Wanda suke kashe mun gasa a bayyane, mun gaya muku gasu nan masu kashe mu, kuna aiki da su. Kai kaka kana aiki da horon shi, kai Tinubu kana aiki da horon shi, kuma ku ce wai kuna so ku zo ku yi Boko Haram ku yaƙe su. Ƙarya ce, ba za ku taɓa yaƙa su in ba kun yanke alaka ba da horon shi. Wannan ita ce ka'ida zan gaya muku. Dan haka wannan shirme kuke yi, ba ku iya yaƙal Boko Haram in ba ku yaƙi horon shi ba. Boko Haram da su Lakurawa, wannan Lakurawa lerekuri, dukkan su wa'annan proxy kin faranshi ne. Ku gane da wannan. Shi wanda yake baka shawara Nuhu Ribadu, in bai san ba da wannan, to ka nemo mai baka shawara. Kuma da yake ƙarya ce, Tinubu baya so ya yaƙe su, bai so ya yaƙe yan Boko Haram. Eh, wannan sai a ɗauko wai wani abu na wasan kwaikwayo. Eh, to wannan shine abin da zan faɗi a game da su Tinubu. Ba sa so su yaƙi Boko Haram, ba su so su yaƙi Lakurawa da 'yan bandit. Proxy kinsu ne, tare da su duka tare suke aiki, da su da faranshi duka tare suke aiki da Amurka, mutanen su ne. Ku gane da wannan. To mu dawo magana ta Amurka. Magana ta Amurka shine yanzu Joe Biden ya ba da umarnin cewa Ukraine ta yi aiki da makamai, dogayen makamai masu linzami, ta riƙa kai hari ga Rasha. Saboda da ba a ba su ba umarni, amma yanzu ya ba su umarni, ya ce su yi amfani da cruise missile longue portée waɗannan, ya ce su riƙa jefa su Rasha. Saboda mi? Yaƙi ne ke so ya balle tsakanin, babban yaƙi tsakanin Rasha da Ukraine, saboda kafin ya sabka. To tana ba Joe Biden kin ba ne, yan deep state ne. Saboda mi? Saboda sun ji haushi da Trump ya ci iko. Kenan yanzu suna nan suna so su yi sabote kin wannan projet kin na Trump na tsaye da yaƙi. Kenan yanzu in suka yi complicated kin situation kin nan ta Ukraine da Rasha kafin Trump ya hau, kenan Trump ko ya hau abu yayi nisa, babu abin da ya iya, sai dai kawai ya bi manufarsu. Shi ne suke nan suke accelerate kin wannan yaƙi na Ukraine da Rasha. Kar ku kara, kar ku rage, abin da ke faruwa kenan. Yanzu suna so ne su kama Trump matsala. Yanzu in sun sabka su ce a laihin Trump ne, ba laihin su ba ne. Wannan shine, tunda sun ji haushi Trump ya ci, kuma Trump ya ce zai tsaye da yaƙi. Su kuma waɗannan le neo la waɗanda suke son harkar yaƙi, su ne ake ce ma le neo conservateur kin, su ne neo con. To wannan neo con kin su ne yanzu waɗanda suke NRFA, wannan NRA kin, waɗannan National Rifle Association, da su da yan deep state kin da saura, ba su ji daɗin ba da Trump ya ci ikon wannan, tunda su da yaƙi suke ci, yaƙi shine sana'ar su. To yanzu tunda Trump iya so sai da yaƙi, kenan ina kenan Trump iya yaƙin su ne, kenan za su yaƙi Trump yanzu. Kenan kafin waɗannan lekelke mawala da suka rage Trump ya rantsi, kenan komi iya faruwa. Za su ga sun yi komai sun cutar da Trump, ko a bisa kan siyasar shi ko a bisa kan jikin shi, sai sun yi komai, ba abin da ba za su yi ba. Eh, tunda a can na gaya muku election da na yi tsammani, na ce Trump tana ba za su bar shi bai ci, saboda na san irin muguntarsu da makircin su, su wa'annan yan deep state kin. To tsoron cewa kar su sace, kuma dama wancan karan an ya rantsa ya ce shi ya ci, aka ce a bai ci ba, ya ce an yi sata. Hal yanzu Trump bai yarda ba wannan election da suka yi wanda ya huce bai ci ba. Kuma ni da kaina na ce gaskiya an yi wata iri election ne, gaskiya akwai an yi rigging kin shi ne kwa kawai an ba an ce ya faɗi ya waye. To shi yasa ma abin da ya bashi haushi da shi da supporter kin shi suka tayi Capitol, suka tayi suka yi wannan insurrection kin na a can kwa. Wannan shine. To yanzu shi yasa aka ce Biden wai ya ba da oda. Biden ba shi bake iko ko, na gaya muku. Biden kawai shekana yi ka ne, hoto ne aka dora shi. Kamar yadda na ce muku, shugabannin ƙasar Amurka yawanci ba su ba suke iko. Akwai wanda suke daga ɓoye, su ne suke ba da umarni, su ne suke cewa a yi. Kai shugaba an dora ka dai ne, sunan kawai hoto ne. In ka bin umarnin su, to suna iya maka komai. Eh, to yanzu shine abin da ke faruwa a game da wannan al'amari na shi cewa Biden ya ba da umarni a kai hari ma wannan gatar suna Rasha. Kenan yanzu Ukraine za ta fara, Amurka za ta fara bata a wani gashi da suna armaman wa'annan na kama cruise missile, a ballistic missile, su riƙa aika ma Rasha. To a lokacin yaƙi kenan zai kabre ne sosai. Haka suke so. Kuma yanzu Gabas ta Tsakiya za su yi ƙoƙari shi ma kafin Trump ke su ƙara cakula abin. Eh, tunda Trump yanzu ya sa Elon Musk, Elon Musk wannan abokin nashi mai Tesla, mai Twitter, ya sa shi je ya ga jakada na Iran dan a samu a ga yadda za a ka sauƙi a game da wannan al'amari na yaƙi na Gabas ta Tsakiya. To kenan abin da ya faɗin Trump iya so kenan ya ka ƙarshen wannan yaƙi. To su kuma fa 'yan deep state suna son haka? Su ba sa son haka. Suna ƙoƙari ne su ga an yamutsa al'amari, an yamutsa hazo. Kenan shi yasa yanzu suke so su zo su tura Ukraine, su bata makamai da su da les pays européens kamar su France, su Allemagne, tunda Allemagne da France suna jin haushin Rasha. Putin shekaran jiya ya fito ya ba da wata wannan conférence de presse. A wannan conférence de presse da Putin ya ba da, ya ce shi bayya gaba da kowace ƙasa. Ya ce duk ƙasar da take so ta yi aiki da shi, zai aiki da ita. Ya ce har ma horon shi, ya ce ya kiraye su, iya kiran su, ya ce da su da Alman, ya ce amma bisa ɗaukan kiran shi sun yi hushi da shi. Saboda me suka yi hushi da shi? Ya ce saboda Afirka. Ku shurara ku jiha. Putin ya ce saboda Afirka, ya ce Macron da shi da wannan président Alman, ya ce sun yi hushi da shi saboda Afirka. Ya ce Afirka kuma su suka ce ba sa son ku, sun kore ku, saboda sun ce tun da kuke can ba su gaba ci gaba. Yanzu suka ce mu zo mu kama musu a bisa kan abin da ke addaba su na rashin tsaro da sauransu. Mu kuma muka amanna, muka ce za mu je mu kama musu a matsayi na abakai, ba matsayi na wanda muka zo ba don mu zo mu cuce su ko mu yi coloniser kin su. Tunda Rasha ba ta taɓa coloniser kin wata ƙasa ta Afirka ba, ta taɓa yin wani mulkin mallaka a Afirka. Wanda suke cewa an rabu daga wani mai gida an koma wani mai gida, duka ƙarya ce. Rasha tun da ake ba ta taɓa ba coloniser kin wata ƙasa, ta fito daga ƙasa ta zo don ta zo ta yi coloniser kin wata ƙasa, ba ta taɓa yi. A cikin tarihin Rasha babu wannan. To don haka Putin ya ce su je mana, ya ce ina ruwan shi, ya ce il s'en fout, ya ce duk wanda yake nema ya coopérer da Rasha, tsakani da Allah zai coopérer da shi. Kenan wannan bishara ce ga 'yan Afirka, 'yan AES. Putin ya nuna ya ce iya tare da ku, ya ce don haka ba zai bar ba horon shi ta zo abin da take so ta yi ta yin nan wa. Sai dai in mu 'yan Afirka daga gare mu ne aka samu faille. Kenan shi yasa shi daga wajen Putin makamai da renseignement da komai da duk wani abu kamar irin na su satellite da sauransu, na surveillance da saura, duk ya ce zai ba mu. A da France ta ba mu ko Amurka ta ba mu, duk wannan ƙasashen bisu ba mu saboda suna so mu zama ƙarƙashin mulkin mallaka. To ga wanda yake ba mu abubuwan da za mu kare kanmu don mu huta daga bauta, amma waɗansu suna so su sa muku aka cewa a'a, ai Putin ma shi ma da 'yan China sun zo don su yi coloniser ku ne. Wannan su ba su da wannan esprit kin. China kasuwanci ne, da kowa suna kasuwanci, babu ruwan su, kasuwanci ne. Ba za su zo ba su yi katsalanda a cikin siyasar ku ta cikin gida. Haka Rasha ba ta za ta yi katsalandan kamar yadda Faranshi za ta zo ce ita za ta sa, ita za ta hudda. To wannan shine Putin ya ce babu ruwan shi da les pays européens la, ya ce kuma ce sont eux qui sont en train de perdre. Tun da aka fara guerre na Ukraine, wane ne ke ɗanɗana kuɗa shi? C'est les pays européens. Amurka su ils ont gagné saboda su suka je suka fasa wannan pipeline na abin ne Nord Stream 2 kin nan na Rasha, wanda yake bi ta ƙarƙashin ruwa ya huce ta Almanya ba Europe gas. Yanzu Europe babu gas saboda mi? Saboda wannan Nord Stream kin nan da suka je suka fasa. Wannan shine abin da ke faruwa. Qui paye cher maintenant? C'est les Européens. Su ne suke nan suke shan wahala game da wannan. Yanzu ga sanyi zai zo. Ta wannan shine abin da yake faruwa. Putin ya ce il s'en fout, ya ce kal France ta yi magana da shi, kal Almanya ta yi magana da shi, in dai saboda Afirka ne, ce ba zai bar su ba su cuci Afirka. Haka Putin ya faɗi. Conférence kin tana nan, ba ta yi kwana 2 ba da yi ta. Ya ce sun yi hushi da shi saboda 'yan Afirka, saboda ya ce zai kama ma Afirkawa, saboda su suka kirawo shi. Ya ce su kuma Afirka suka kore su saboda sun gane macuta ne, suna cutar su. Wannan shine maganar. To wannan shine abin da zan tsokace a game da shi, a game da yanda yanzu les démocrates ko les deep state za a ce suke nema su cutar da Trump kafin ya kama aiki, suke nema su ƙara embraser kin wannan région kin ta Middle East, kuma hallo da Ukraine da Rasha wannan yaƙin. Sun ce yanzu sun ba za su tura ma Ukraine makamai longue portée missile, wa'annan cruise missile da abin ne duka za su tura musu, ballistic missile wa'annan duka za su tura. Ai da ba su fara jefa su ba makamai masu linzami. To daga sun fara, Rasha ita kuma za ta yi accélérer ne kawai, ta fara bombarder kinsu da kyau, tunda har yanzu Rasha ba wani utilisant force kinta ba ne take da Ukraine. Tana yi dai sannu sannu ne saboda akwai yale russophone wanda suke cikin wannan. Ai akwai 'yan Rasha, wa'annan 'yan uwa ne aka gama faɗa. Rasha da Ukraine 'yan uwa ne, amma kun ga yadda tura mulkin mallaka suka gama su. Haka suke yi, diviser pour mieux régner. Yanzu haka ƙasashen mu suke. Yanzu kun gani, yanzu Faransa tana nan ta gama 'yan sai gashi da suna 'yan Chadi da su da 'yan Najeriya, tana so ta gama su da Niger. Yanzu ga Benin ita da kanta ta gane tana so da ita da Najeriya suna da 'yan CEDEAO tana samun matsala Benin, saboda Benin tana ɗanɗana kuɗa ta hannun Niger, saboda har yanzu ba a buɗe boda ba. Ta shi yasa suka ce 'yan CEDEAO sun cuce su. Ta ba CEDEAO ba ta cuce su, Faransa ta cuce ku Benin. Talon manahuki ne kai, ka kori baz Français kai ma da kake karyatawa, suna nan a ƙasar ka, ba tokin su iya nan. Dan haka ko da mun huta daga CEDEAO, in dai ba ka kori Faransai ba, ina gani kana nan wahalar ka tana nan har yanzu in baka yi hankali ba, Talon. Wannan shine zan gaya ma, Talon. Eh.
Ka kori wannan Faransai kin, daga nan ake yan lakurakin da suke fitowa ta ga wannan ai suke shigowa ta ga Benin kin, daga Benin kin su shigo nan, tunda akwai wannan birnin Kebbi da sauransu, duka daga nan suke shiga. Ba ta Nijar ba suke shigowa. Nijar ƙarya ce su shigo, tunda a Nijar ka gaya mun babu wani guri inda a Nijar aka ce dan ta'adda ya ɗauki sansani, sai a su Najeriya ake wannan. Nijar babu inda dan ta'adda yake cin karen shi ba babbaka, babu, ƙarya ce. Dan haka kenan Nijar mu muna iya cewa a yanzu dai mun yi recovery kin duka territoire kin mu, babu wani dan ta'adda wanda zai zo kamu cikas insha Allah. To wannan shine magana da zan yi a yau a game da abubuwan da suke faruwa a duniya, a game da wannan Ukraine da Rasha, a game da yanda su yan deep state suke nema su kama Trump matsala, suna so yanzu su je su ƙara haddasa wannan yaƙi tsakanin Rasha da Ukraine, tunda Ukraine in ta fara da ita da Europeans suka bata makamai ta fara jewa, kenan Rasha tana da matuƙar inci ko pays European ma ta kai ma hari. Kenan yanzu OTAN ce ta shigo yaƙin da ƙarfi, kenan OTAN ce yanzu ta shigo, tunda in dai Amurka ta ba da da pays European suka ba shi Zelensky ya je fara kai hari da dogayen makamai, to kenan shi ma Putin il a le plein droit utiliser kin manyan makamai ya riƙa jefa ko ƙasashen European kin yaƙin kenan ina. Kuma can Gabas ta Tsakiya suna ƙoƙari yanzu kafin Trump ya hau su yi ƙoƙari kuma su ƙara haddasa wannan husuma tsakanin Isra'ila da wannan ƙasashen nan su Lebanon da sauransu da Iran. Kenan Allah kaɗai san abin da zai iya faruwa a cikin waɗannan 'yan kwanuka. To Allah sa mu dace. To zan dasa aya daga nan. Abin da muka yi daidai game da katar ne daga Allah, abin da ne kuskure karamci ne na ilimi da tuntuɓa harshe da shedan. To insha Allah sai wa'ansu al'amura sun bujuro kuma insha Allah kuma hoto kuma mai fashin baki a game da su. Allah sa mu dace. Assalamu alaikum.
Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.